MD Abubakar Murtala aka zamto gwani, jagoran Matashiya TV a kai ne tuntuni. Kai kullum tunanin kanka kan ya za a yi magani dan a taimaki al'umma su tsere sharrin zamani. Ka zamto bango gare mu da taimako mara adadi. Allahu ya yi maka sakayya kai kyakkyawan ƙarshe. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin za. TV Matashiya kun ji guda tamkar ɗari. Tsage gaskiya komai ɗaci taken mu ne. Labarin ƙwarai in min yake wai duniya. TV Matashiya kun ji guda tamkar ɗari. Tsage gaskiya komai ɗaci taken mu ne. Labarin ƙwarai in min yake wai duniya. Eh, Allahumma wahidin gwanin da ba.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da shan ruwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Ku Matso Mu Tattauna. Kamar yadda kuka sani, shirin Ku Matso Mu Tattauna a watan Ramadana mukan kawo muku shine na tsawon mintuna 30 saboda yanayi na gajiya da kuma yanayi na azumi, musamman a garuruwan kuma da ake fuskantar rana. Babu shakka in aka sha ruwa kuma ana jin gajiya da abubuwa, mutum yana buƙatar ya huta bayan ya sha ruwa, ya je ya yi asham, ya dawo da sauransu. Mutum akwai buƙatar ya zauna ya kuma huta, ya ɗan samu nutsuwa. Daga bisani kuma sai ya ɗauko wayar sai ya kamo Matashiya TV domin kallon shirin Ku Matso Mu Tattauna. A karo na biyu, masu kallo, assalamu alaikum. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim Abban Matashiya, kuma a yau za mu tattauna dangane da irin darussa ko ɗabi'u ko halaye da muka samu ko muka koya a watan Ramadan. Kasancewar wannan Juma'ar ita ce Juma'a ta ƙarshe a watan Ramadan, kuma Juma'a ta ƙarshe a watan Ramadana da za mu tattauna a cikin watan Ramadan, sai mu kalla mu gani me muka koya daga cikin wannan wata da muke gab da bankwana a cikinsa. A kai tsaye za mu tattauna tare da mu da ku baki ɗaya, kuma lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu su ne dai kamar haka, kamar yadda aka sani: 08096399266 da kuma 07060859911 su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu kai tsaye a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana. Masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, watan Ramadana wata ne wanda ake koyan ɗabi'u da halaye daban-daban masu yawan gaske. To amma a waɗansu lokutan wasu idan watan ya wuce, to shikenan kuma waɗannan ɗabi'u da aka koya shikenan kawai sai mutum ya wato manta da su, ya zamto kamar iya watan ake yi ko dan watan ake yi, ba wai dan Allah ba. Su kuma malamai abin da suke ta koyi, wato kira a kai shine, a duk lokacin da aka ce an sami wato an koyi waɗansu ɗabi'u a watan Ramadan, to kamata ya yi a ce wato mutane sun ci gaba da koyi da waɗannan ɗabi'u da suka koya a wannan wata na Ramadan. Shi yasa za ku ga ake ta ƙoƙari wajen ganin mutane sun yi riƙo ko kuma sun ci gaba da wato ɗabbaƙa abubuwan da suka koya. Yana ɗaya daga cikin hikima da kiraye-kirayen malamai da suke ta yi akan idan watan Ramadan ya zo, mutum ya samu ko ya koyi waɗansu kyawawan ɗabi'u, bai kamata a ce sai wannan ba. Misali, fita sallar jam'i, a bayar da sadaka, sada zumunci, kyautatawa, kula da maƙota, kyautatawa iyali da sauran dukkanin abubuwa da suke waɗanda ake so mutum ya riɓanya. Dama mutum abin da aka sani shine duk mutum mumini musulmi mai imani yana yin irin abubuwan nan. To mutum ya riɓanya ake so a wannan lokacin. To idan ka riɓanya, ya zamto ka ci gaba da yi, ka ɗore har wani Ramadan ɗin, ya zamto ka sake ruɓanyawa, saboda dukkanin abin da mutum ya yi yana ƙara samun buɗi ne a cikin rayuwarsa. Malama Khadija Ahmad Tahir muke tare da ita a daidai wannan lokaci, kuma muke kasancewa tare da ita a wannan rana ita ma. To Malama Khadija, ga shirin Ku Matso Mu Tattauna, kuma ga wannan ita ce Juma'a ta ƙarshe a watan Ramadan. Menene abin da kike ganin ya kamata a ce mutane sun koyi ɗabi'u, ko kuma wane ɗabi'u ya kamata a ce mutane sun ci gaba da yi wanda aka saba yin sa a cikin watan Ramadan?
To gaskiya dai.
Ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah da Allah ta'ala ya nuna mana farkon wannan wata lafiya. Kuma gashi yana shirin ya yi mana bankwana kenan, yau muna 24 ga wata, to babu abin da za mu ce sai dai godiya ga Allah.
Yana ta bankwana haka, Allah sarki. Wallahi.
Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya.
Amin.
Allah kuma ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa.
To amin amin. To ai kin san a duk irin wannan lokaci akwai ɗabi'u da mutane sukan koya. A wane ɗabi'u ya kamata kika sani wanda mutane suke yi cikin watan Ramadan da kike ganin ya kamata a ce waɗannan ɗabi'un wato mutane sun ci gaba da ɗabbaƙa su har bayan watan Ramadan?
To gaskiya dai al'umma ya kamata a ce duk wasu ɗabi'u, musamman na karatun Alƙur'ani da wasu ayyuka na alkhairi da ake yi a watan Ramadan, ya kamata a ci gaba da yi. Kaga kamar irin sallar asham, Salloli dai.
Salloli. Eh, mutum ya ƙara yawan salloli na nafila.
To zaka ga wani dama daga Ramadan sai Ramadan yake zuwa masallaci ko kuma yake zuwa ya bi jam'i. To kaga hakan ba daidai ba ne.
Shi kansa bin jam'in.
To kaga ya kamata a ce ba sai a iya watan Ramadan ba. A koda yaushe Ya ci gaba da ɗabbaƙa ɗabi'un da ya koya a cikin wannan watan, ba a ce ai sai Ramadan zan yi kaza ba.
Mutum ya ci gaba da yi.
To idan ya zo ya wuce, sai wata shekarar ya zo kuma sannan za a sake zuwa. Ake cewa ai a yanzu masallatai cika suke yi.
Ai wato in ba ka yi da gaske ba, kai da kake samun sahun farko.
An ce akwai 'yan regular da 'yan part-time.
To ai in ba ka yi da gaske ba, wallahi inda kake sahun farko, Allah ba lallai ka samu cikin masallaci ba.
To ka gani, kuma sai ka ga idan lokacin da ba na azumi ba ne ba, sai ka ga masallaci sai 'yan tsirarun mutane. Kuma gaskiya dai kira ma musamman matasa su ne wannan ɗabi'ar tafi gare su, wasu matasan dama.
Wasu ba?
Wasu kuma zaka gani Suna kwatanta daidai gwargwado, iya ƙoƙarin su suna yi.
Suna kwatantawa.
To ya kamata dai duk wata ɗabi'u da tun daga kan karatun Alƙur'ani, sallah da sauran ayyukan alkhairi da muka koya a cikin shi watan Ramadan, ko in ce muke koya a koda yaushe, ya kamata mu ci gaba da ɗabbaƙa su, ba mu ce ai idan Ramadana ya zo ba a lokacin za mu yi halaye na gari, za mu yi wasu abubuwa da lokacin da ya tafi shikenan sai ya tafi, sai wani ya dawo sannan kuma zaka ɗauko ka ƙara yafa su a jikinka, da ya tafi kuma ka ajiye.
Daga lokacin da ya ya tafi kuma shikenan sai ya tafi da ɗabi'un da mutum ya koya.
To kaga wannan ba ɗabi'a bace mai kyau. Ya kamata duk wani abu da ya kasance na gari na alkhairi mutum ya ci gaba da ɗabbaƙa su, yana yin su. To hakan zai sa mutum ya ƙara kusantuwa ga Ubangiji.
Haka.
To zaka ga cewa akwai wasu mutanen da su kamar ya zan ce kenan, suna misali kamar idan suna da wani hali mara kyau, to zaka ga cewa idan Ramadana ya zo, zaka ga sun ɗauki halin nan an ajiye shi a gefe, an zama muminai salihai. To fa Ramadana yana wucewa, to fa za a dawo a ci gaba da buɗe haja, a ci gaba da harka.
Kin san wai akwai wani abu da suke yi, wai ban kwana da shaiɗan.
To.
Eh, sai a yi wai Eh, sai a ce wai an yi ban kwana da shaiɗan.
Ake yi.
Ana Ramadan saura kwana 2 ko kwana 1 ko kwana 3, sai a sha shagali shagali iya shagali.
Tunda an ce ana buɗe Ana kulle shaiɗan.
Yawwa, to za su raka shi.
ɗaura shaiɗanu.
To amma ko baki san wani abu ba, Ramadan yana ana cewa an ga watan sallah, to kuma fa za a je a taro shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shaiɗanin. Sai a je taro shaiɗan kuma.
Kaga wannan ai mummunar ɗabi'a ce.
To kin gani.
Abin da bai kamata ba, shaiɗan a kullum neman tsari muke da shi. Kulli yaumin neman tsari kake da shi. Ai shaiɗan baka fatan ma hanyar da ka bi ya bi ta.
To.
To amma mutane su yanzu ma kamar hanyar ma da shaiɗan ya bi ma ita suke fatan bi wasu mutanen.
To masu kallo, kada dai ku manta shirin Ku Matso kuke kallo kai tsaye daga nan ɗakin labarai da shirye-shirye na Matashiya TV, kuma za ku iya shigowa cikin shirin domin a tattauna tare da ku bayan kun tuntuɓe mu akan lambobin mu kamar haka, wato 08096399266 ko 07060859911 su ne lambobin da za ku iya kasancewa ku dakace mu.
Mai dukiya. TV Matashiya ba za su yi maka ba, sai an yi suke faɗa tunda ba za su ci gaibu ba. Sai sun san gaskiya sannan suke kaiwa gaba, kuma in har sun faɗa dole zagaye duniya. Wani fannin sun zamo na Fara wajen tallafi, duk inda suka ji koken talakawa tuni sun tafi, kuma ba sa gajiya domin karɓar korafi, don su taimaki al'umma, kullum suna da juriya. Wasu kafofin za ku ji labaran su bai inganta ba, jita-jita suke faɗi su sanya jama'a fargaba. TV Matashiya su kan ba za su yi haka ba, don ba su idan kuɗi dukiya ƙazantar duniya. Ƙauyuka da yawa a jihar nan sun san TV Matashiya, don su ba sa zama ta ko ina sun kewaya. Koken jama'a suka ɗauko don talaka a Najeriya, maza da mata 'yan ƙasa, domin a yi musu agaji. Sana'o'i daban-daban a nan ake koyar da su domin dogaro da kai, sana'o'in sun karkasu. Maza da mata duk zo, a nan ake ƙarar da su. Jarin su ribar ta kake kaje an baka gaba ɗaya. Matashiya sun ba kamar ku a tashoshin zamani, shirye-shirye kuke a tsarin masu ɗaukar hankali. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin zamani, shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. MD Abubakar Murtala aka zamto gwani, jagoran Matashiya TV a kai ne tuntuni. Kai kullum tunanin kanka kan ya za a yi magani dan a taimaki al'umma su tsere sharrin zamani. Ka zamto bango gare mu da taimako mara adadi. Allahu ya yi maka sa kai ya kai kyakkyawan ƙarshe. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin zamani, shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. Sauran masu aiki a cikin TV Matashi baya ku kun zan mata garkuwa, dole na ce masu yi da ku. Kun jajirce fage na aikin ku a kullum kun kafu, kun zamto jarumai fage na aiki baya ku. Fatan zuwan nasara gare ku in kun je ko ina, Allahu ya sa albarka ta bibiye ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Bari mu ji mai kira na gaba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masha Allah, babban yaya, barkanka da dare.
Yawwa, barka dai, da fatan kin sha ruwa lafiya.
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
To masha Allah, waɗanne ɗabi'u aka na
Gidan tibin Matashiya fata alkhairi.
Na'am.
A sunana Ruki Larki.
Na'am.
A to na ga an wallafa wani yanayi muka koya a Ramadana.
Yawwa, shine ai irin kyautatawar da kike yi.
To Alhamdulillah. Mun koyi haƙuri da tausayi da imani da kuma kyauta da kuma kyautatawa.
Masha Allah, to Allah sa a ɗore.
Eh, muna addu'a Allah Ubangiji ya sa mu je har ƙarshen rayuwar mu ma da haka.
Wallahi to amin dai, Allah ya sa a ɗore a haka.
A insha Allah.
Allah ya sa a ɗore. To muna godiya sosai, Hajiya Ruki.
Ruki Larki na ce.
To madalla, muna godiya ƙwarai. To Ruki Larki, kin ji ta ce wai ta koyi haƙuri, ta koyi tausayi ko? Duka dai. To Allah ya sa a ɗore. Kin san wato mutane waɗansu ɗorewar ita take zama aiki.
Amin ya rabbi. Ita take wahala.
Eh, to ai ita take zama aiki saboda a duk lokacin da aka ce ka koyi abu, musamman kuma irin wata na Ramadan kamar yanzu da ake samun irin mutane, sai ki ga waɗansu za ki yi mamakin yadda za ki ga suna kyauta da abubuwa kamar me ke kya ce, me zan ce, kamar ba za a taɓa dainawa ba.
Gaskiya.
To amma kuma sai ka ga bayan Ramadan ɗin waɗansu sai ki ga wasu za su ci gaba da yi daidai gwargwado, ko da ba kowane lokaci ba, mutum in ya ɗan samu ɗan sarari, ɗan dama kawai, sai ki ga ya ɗan yi, ya ci gaba da yi.
Haka ne. In ɗan dama ba.
Amma wani kuma Sai ki ga kuma fa to shikenan, Ramadan ya tafi, to ban kwana da kyautatawa, ban kwana da yin abubuwa masu kyau, ban kwana da zumunci, ban kwana da kaza.
Sosai ma kuwa.
To shi kuma Ramadan ai dama wanke zuciya yake, saboda wata ne na ƙara zage damtse wajen yin ibada.
Tabbas, ya Da koya kyawawan ɗabi'u.
Da ɗabi'u, saboda a duk lokacin da kake yin abu a Ramadan, to yana ƙara shiga kamar kana ƙara kusanci ga Allah ne, saboda duk lokacin da mutum yake yin waƴansu abubuwa masu kyau, kin ga yana samun ƙara kusanci ga Allah. To amma mutane waƴansu sai su ajiye kuma su ce shikenan in Ramadan ya tafi. To in ya zamto fa sai Ramadan Ramadan, kamar dan Ramadan ɗin kake yi kenan, ba dan Allah ba. To amma kuma kamata yayi a ce abin da ka koya, ka gyara ɗabi'unka ne, abubuwan da kake marasa kyau ka daina, kawai ya zamto ka daina tun shikenan a ɗore a haka. Abubuwan da kake yi masu kyau in an fara, to a ci gaba shi ma a ɗore, a ci gaba da a dinga yi, a ɗora a ci gaba da yi a haka. To sai ki ga mutum ya sami wato ƙarin kusantuwa. Kuma musamman irin kyautatawa, kin san wato kamar yadda malamai suke faɗa, babu abin da ya kai wato bayar da kyauta, musamman kyauta ta abinci, muhimmanci, musamman kuma yanzu da ake ga abincin alhamdulillahi bai yi tsada ba, da sauƙi, amma kuma babu kuɗin siya. To sai ki ga yana da kyau a ce irin mutane sun ƙara dubawa, suna ƙara kyautatawa mutane wajen yin
A daidai wannan gaɓar, kamar misali su masu hali ya kamata su masu irin rabon abinci, tallafin abinci, ya kamata su ringa bijiro da wasu hanyoyi na rabo akan su ringa zuwa suna tara al'umma.
Eh mana.
A zo ana rasa rayuka.
Eh mana.
Kaga babu daɗi, kamar garin neman gira an zo an rasa idanu gabaki ɗaya.
Ai kin ga a shirye-shiryen da muka yi baya mun buɗe wannan shafin, muka tattauna tare da yin bayani irin yanzu misali ai unguwannin da ake da talakawa ai duk ka san inda suke.
Ƙwarai kuwa, lungu da saƙo, ko ma ba a cikin area unguwarku ba, in ma irin unguwa ce marasa talakawa.
Ba wanda zai ce maka inda ba yake. Ka san inda zaka To sai ka samu irin wannan.
Akwai unguwannin da
Ka san inda zaka akwai waɗanda suke mabuƙata ne. To ko baka san unguwa ba, in ka fito titi ka tafiya daga nan, misali daga inda kake ko ma a ina kake, kayi tafiya ta aƙalla kilomita kamar 5 ko 10, sai ka samu mabuƙata.
Sosai ma kuwa.
To shi ai ba kyautatawa da ta kai ma ka ɗauka ka je ka samu mutum har inda yake ka bashi, saboda zai ga ka martaba shi, ka girmama shi, ka kyautata masa.
Ƙwarai kuwa. Bai san ka ba, baka san shi ba sosai.
Irin wannan kuma yana wato baki san wani abu ba, zai kawo sauƙin gaba tsakanin talaka da mai kuɗi. Kin gane?
Sosai ma kuwa.
Da kuma hassada misali. To mutum ne yana ganin kai Allah ya rufa ma asiri, zakkar shi bai san wa kake ba ba misali, kuma ƙila yana daga cikin waɗanda ya kamata a ce an ba zakkar. A'a, kyautatawar ba yi kake ba, kullum ka zo ƙila motarka da baƙin gilashi, ka wuce fu ƙila da gudu ma ka tayar masa da ƙura. To yaya ba zai dinga jin wani haushin ka ba ko waye? Amma ko yaya ne idan kana kyautata masa, in dai kana kyautata masa, ko yaya ne zai dinga jin wani kai da wani abu zai same ka ma shi zai tsaya domin ganin ya kare ka a kai.
Wannan dole ne. To ai kyautatawa tana da daɗi.
Yanzu kin ga akwai ire-iren mutanen da waɗansu akwai mutanen da suke da irin wannan kyautatawar da Allah ya karɓi rayuwarsu. Yadda al'umma da mutanen unguwa suke kukan rashin
Gaskiya rashin su.
Eh, ƴaƴansu da suka haifa ma ba su yi irin wannan kukan ba.
Ba sa yi. Ƙwarai kuwa, akwai su da yawa.
To kuma baki san wani abu ba, yanzu da zaki samu wani, sai ki ga a zuciyarsa so yake yi shi ma ya za a yi ya zama kamar wancan, amma kuma ba zai iya yin aiki irin na wancan ɗin ba.
Haka ne.
Kin gane?
Wannan dan wannan tabbas.
Ba zai yi aiki ko kuma zai iya yin aikin ko kuma ba zai yi aikin irin na wancan ba, amma so yake yi yaya za a yi ya yi aiki irin na wancan.
Haka ne. Sosai.
Kin ga ai abu ne wanda ba zai yiwu ba. To da fatan dai Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin.
Masu kallo da sauraro, kada ku manta, a yau kin san wato ana fuskantar matsaloli kala-kala, musamman na sadarwa. Network ɗin sai a hankali.
Akwai taɓuwa.
Kin ga mutane suna ta ƙoƙarin kira, kira yana ta wani shigowa yana katsewa.
Kira suna ta ƙoƙarin shigowa yana katsewa.
Gashi sai kiran shigowa yake yi yana ta katsewa, sai dai haƙuri. A yanayin ganin namu ma haka za ku yi ta fama saboda network. To abu ne wanda baka da iko a kansa, za ka iya yin ka
Wallahi. Shi ne kawai.
shi kuma abin da zai yi maka sai yadda kai, sai yadda yayi da kai.
Wallahi tunda shi yake juya
To ya za ka yi da shi? Network ne yanzu ba yadda za ka yi da shi ƙiri-ƙiri.
Wallahi ba.
Ga ka ga mutum fa, sai ka gwada kiran mutum fa ya ce maka
Eh, kawai shi ai matsalar network sai dai kawai ka zuba sarautar Allah ido, sai abin da Allah ya yi.
Kuma wallahi ba ba fa wai kusan Inda ake samun irin waƴannan matsalolin mafi yawanci ko kusan Najeriya tana gaba da gaba sauran ƙasashe. Ko irin nan Nijar mutum ya je zaki ji da wahala ki ji yana kuka da irin waƴannan abubuwa.
Gaskiya duk an ci gaba gaskiya. Gaskiya wasu ƙasashen duk an yi an ci gaba.
To sai dai haƙuri, haka muke ta haƙuri. Duk abin da za mu iya dai mukan yi wa masu kallo da ƙoƙarin ganin mun wato yi musu dukkanin abin da ya kamata wanda za mu yi domin ganin sun samu kyautatuwa da kuma jin daɗin kasancewa tare da mu. Akwai Musa mai naman kai Rimin Kebe, ya ce gaskiya suna da yawa, musamman kamewa. Ya ce ya koyi kamewa, to muna baka fatan yadda ka koyi kamewar nan Allah ya sa wato ka ɗore ka ci gaba da kamewa har bayan watan Ramadan.
Insha Allahu. Amin ya rabbi.
To ga Ramadana ya zo ƙarshe.
Kamar yau aka fara.
Yanzu Kamar yau aka fara. Yanzu mako mai zuwa in Allah ya kai mu, ina ga ana 2 ga sallah ko kuma nawa ga sallah?
Ko 1 Ga sallah.
To da fatan dai za a yi shagulgulan bikin sallah lafiya. Sannan kuma kamar yadda mutane ko malamai suke kira, a duk lokacin da aka zo lokacin yin sallah, da wani zai samu ya samu marayu ya yi musu ko da ɗinki ne, ya sanya su farin ciki, shi kansa zai ji wannan farin cikin a zuciyarsa.
Ya faranta musu.
Su ya saka farin cikin, amma farin cikin nan sai ya dawo har cikin zuciyarsa, shi ma sai ya ji wannan farin cikin a zuciyarsa.
Wannan haka yake.
Kuma babu inda babu marayun nan.
Babu.
Kawai dai yin ne, amma kuma in mutum ya daure, in dai mutum ya daure, zaka ga mutum ya yi kuma ya yiwu.
Ko yaya ne aka daure aka yi.
Amma in mutum ya sa tunanin ai wato mutane muna da tsoron talauci.
Haka ne.
Eh, akwai tsoron talauci.